Ga wani mutumin banza ne a gurinka zai mutu kuma ko mutu zai. Dan abun ba shi wannan abun babu wanda san hakikanin sai Allah. Kada ga wani yana ta birgima ka ce ba mutumin ƙwallo a duk wannan ba mawazi mai na auna. Kaga wani arne ma zai mutu a gaban ka ma kamar yana bacci. Ta wannan ababen ba a jin su mana. Ba a jin su, Allah samu gani. Yace fa yas'aduna biha, sai su tona ran sai su kai. Fala yamuruna biha ala mala'in min al-mala'ika. Ba za su zo akan wasu mala'u, wasu tawaga daga cikin mala'iku, illa qalu ma hadha ar-ruh al-khabith. Wannan wani irin rai ne wannan mai wari haka. Ya cutar da ku. Fa yaquluna fulan bin fulan bi aqbah asma'i. Za a ci ai wani ɗan wani da mafi munayen sunaye da cikin sunayensa za a naɗa masa. Allah ya kare. Kana yusamma biha fi dunya, wanda ake kiransa a nan gidan duniya. Dan haka kuma ka zaɓa kanka suna mai kyau ma, dan suna na tasiri. Ka je ka sama kanka ma da wani sunan da bai da ma'ana. Yanzu ne addini ya shigo mana, sunaye ana dan wannan, amma da sai ka ji musulmi sunansa mai ha wani gunki kuma kan arna ne ba za ka mutum ya wai abun ya burge shi har ya sa matan shi haka haka ya tashi, haka ya tashi. Allah sa mu gani. نعم، بأقبح أسماء اللي كان يسمى بها في الدنيا حتى ينتهى به إلى السماء الدنيا، har aje sama ta duniya ce. Idan aka je ƙofar sama ta duniya, fa yustaftah lahu, sai su kwankwasa su ce a buɗe mana ƙofa mu shiga. Mala'ikun fala yuftah lahu, za ta ina ba zai yi ba a buɗe masa ba. Allah bai ba da izini akan a buɗe masa ƙofa ba. ثم قال الله سيدنا الله لا تفتح، الله لا تفتح أبواب السماء، kada ku buɗe masu ƙofofin sama, wala yadkhuluna aljanna, kuma haramun ne akan wannan rai ta shiga aljanna hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyat. Allah ce sai raƙumi idan ya shiga ta hudar allura ya huta za su shiga aljanna. Kasar abu nan ba zai yi ba. Ana ya zama kana shiga allura. Raƙumi fa ta yana za ka sa shi? Ya raƙumi ma na allura haɗe ta ma sai da ta faɗa kunnen sama ta ɓace. To Allah ce sai raƙumi ya shiga ta hudar allura za su shiga aljanna. Kenan ba su ba aljanna. Idan mutum ya mutu akan wannan ya je akan rashin sa'a. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla uktubu kitabahu fi sijjin min al-ard, rubuta littafin sa a can ƙasa, fi sijjin min al-ard as-sufla, a cikin can rihi na ƙarshe na ƙasa, a rubuta littafin sa a can. Fa tutrah ruhu tarhan, sai a jefar da ransa, jefawa zai shi ne a jefar da ransa ma ta can ta tarwa ta kara kuma tarwatsewa. Sun maƙa sannan annabi ce wa man yushrik billah fa ka'annama kharra min as-sama. Duk wanda ya kafirta ma Allah ko ya shirka da Allah, to kamar mutum ne wanda ya ta sama ya faɗo. Da malam mutum ta sama ya faɗo tafiyar shekara 500 ka kubto ta can, ai ba labarin ka wannan, ai ko gurbin ka ba za ka cikin kubtowar mabanan tsuntsaye malam suka yi gaba da kai, manya-manyan tsuntsaye malam koron suka wace ka. Auta bai bihar rih, ko iska ta ɗauke ka ta kai ka fi makanan sahih, ta kai ka can bayan duniya da jefar da kai. To haka zai tsinci kansa idan an jere shi sama malam faɗowa zai wurga shi za a yi dan ya faɗo ya tarwatsa, kuma gangan jikinsa ya zo ya haɗe a kabari da rai gaba ke ɗaya. Sannan mala'ikun su zo. Fa tu'adu ruhu fi jasadi, sannan sai a mayar da rai cikin gangan jikinsa. Wa ya'tihi malakan, mala'iku guda biyu za su zo masa, fa yajlisani, sai su zaunar da shi. Fa yaqulani lahu ma rabbuka, wa Ubangijinka? Fa yaqulu ha ha la adri. Ma'ana wani sauti na bakin ciki zai rinka fitowa daga zuciyarsa, sauti na bakin ciki na yaje ba akan sa'a ba, ba akan sa'a. Sai ce la adri, sani. Fa yaqulani lahu ma dinuka, ma addinuka? Fa yaqulu ha ha la adri, ban sani ba. Fa yaqulani lahu ma hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, me alaƙar ka da wannan mutum da aka turo shi zuwa gare ku? Fa yaqulu ha ha la adri. Ma'ana wani sauti na bakin ciki zai rinka fitowa daga gangan jikinsa. Fa yunadi munadin min as-sama, sai a ji kira daga sama kuma, an kadhaba abdi fafrushuhu lahu min an-nar, an kadhaba fafrushu lahu min an-nar.
Bawa na kenan yayi ƙarya.